PDP na jihar Zamfara, kuma kwamishinan dindindin a hukumar aikin hajji ta jihar Zamfara mai kula da sha'anin yaɗa labarai da da'awa, Honorable Alhaji Ilyasu Buhari Mai Riga. Ranka ya daɗe, barka da zuwa a cikin wannan shiri.
Ina godiya, Haji Lawali. Yes.
Alhamdulillahi, na san a yanzu kusan a iya cewar kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Kuma Zamfara suna ci gaba da samuwar alkhairai ta ɓangarora daban-daban. Daidai sa'ad da muradu shida na jagorancin mai daraja gwamna His Excellency Dr. Dauda Lawal ake ci gaba da aiwatar da su. Waɗansu suna kashi 60 na 65, 70 zuwa 80.
Haka.
Wanda kuma a iya cewa duka wannan mataki kusan a iya cewar kason farko ne. Daidai sa'ad da muradunsa guda shida na samar da jihar Zamfara sabuwa. Muna sake maka barka da zuwa.
Na gode, Haji Lawali.
Na san yana ɗaya daga cikin nasara ga kowane ɗan jam'iyya ko kuma wanda aka samar da gwamnati tare da shi.
Haka.
Musamman daidai wannan gaba, zaka cewa tun shekara ta 1999 kusan zaka iske cewa yanzu masoyan suna shirin lunka waɗanda aka yi tafiya da su.
Insha Allah.
Kyakkyawan tsari.
Insha Allah.
Musamman a ɓangaren jami'an gwamnati da waɗanda kusan a ke buga alƙaluman siyasa na samuwar shugaba wanda jama'a ke buƙatar samun shi.
Gaskiya ne.
Ga yanzu na san daidai sa'ad da gaɓar da ci gaba ya so mu samu, to daidai sa'ad da kuma kusan al'amuran siyasa ke shigowa suna fita, daidai sa'ad da kila ake buƙata a ɗauki hankalin shugaba ko kuma wani wanda ke buƙatar samun goyon bayan ci gaban gwamnati, musamman a daidai wannan gaba da mai daraja gwamna His Excellency Dauda Lawal ci gabansa kusan a cewar ya gauraya ƙasa da duniya baki ɗaya, musamman idan muka diba a satin nan a kusan a iya cewar sun halarci wani zama na musamman wanda kusan a iya cewar a duk gaɓar da yake babban matakin farko shine ya za a yi jihar Zamfara ta zauna lafiya, musamman ta ɓangaren samar da ingantaccen tsaro da kusan shine matakin farko wanda baƙi za su shigo su aji kamfanin su, su samar da abubuwan ci gaba. Ban sani ba, bari in baka dama kai sallama a cikin shirin don jama'a su ji na babban bakon su a yau.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Wato kamar yadda kace, a yanzu da muke ciki, mai daraja gwamna na ƙasar America wurin taro na ƙarawa juna sani ɓangaren dubaru na kawo da matsalar tsaro, samar da zama lafiya. Abin sha'awa, gwamnan mu duk inda ake wani abu na tsaro ya haɗa gwamna biyu, uku, to za ka je na ciki. Shi ne ya fara zama ma gwamna na farko da ya je ga hafsoshin tsaro satin da aka rantsar da shi, ya nemi su agaza Zamfara ta zanna lafiya. Saboda abin da damuwar shi ta farko kenan, ita kuma damuwar mutanen jihar Zamfara na farko, ita damuwar Arewa. Saboda haka da takaicin shi ya zo. Don haka satin da aka rantsar da shi, ranar nan ya garzaya zuwa Abuja, ya ga hafshin hafsoshin sojoji kamar yadda nake ta faɗi. Ya nemi agajin su na a kawo rundunar sojoji isassu su taimaka Zamfara ta zanna lafiya. Ƙasa ce ta noma, in babu zama lafiya ba noma, ba kasuwanci, ba kiwo. Suka yi alƙawali, amma waɗannan hafsoshin sojojin sati mai zuwa sabon shugaban ƙasa ya canza su. Satin da an ka rantsar da su sun ka bayyana sababbi ɗin, mai daraja gwamna ya sake komawa Abuja, ya gansu, ya jaddada musu kukan da ya kawo ma waɗancan waɗanda suka gada da alƙawalin da sun kai mai na tausaya ma jihar Zamfara da jihohin da ke kewaye da ita. Domin idan Zamfara bata zanna lafiya ba, duk jihohin da ke kewaye da ita guda shidda ba za su zanna lafiya ba. Dajin Zamfara Shi ne ya faro tun daga dajin Niger ya shigo Birnin Gwari. Za ka ce tun daga dajin Ɗan Sadau, Birnin Gwari, kaga dajin Ɗan Sadau ya dangano tun daga Niger, ya taɓi Kaduna a nan Birnin Gwari, ya wuce Katsina, ya wuce Sokoto, ya wuce Kebbi. So kaga wanga dajin maɓoya ce ta ɓarayi, in ma wani wuri za su ɓanna, tunda in ban da ɓangaren Niger inda ya yi faɗi ya zurfafa ciki, idan take tana da faɗin wuri da dajin sosai, to jihar Zamfara duk wannan. Saboda haka idan ba a zanna lafiya nan ba, to ko makwabtan su ma sun samu matsala. Don haka ya kwaɗaitar da waɗannan hafsoshi, sun kai alkawali wata ɗaya, wata biyu, wata uku bai ga sojoji ba, kamar yadda an kai mai alkawalin runduna. Ya ɗauki matakin ƙirƙirowa ga askarawan Zamfara, saboda ya ga makwabciyar jiha ta hito da wagga siga ta cewa bari ta taimaki kanta, ta ƙara ma jami'an tsaron da ke gare ta yawa don su yaƙi wannan matsala.
To ranka ɗe, kafin mu kai ga maganar askarawan Zamfara, wannan gaba da ka ɗauko, kasancewar magana askarawa wata tambaya ce ko kuma wani ɓangare ne mai zaman kanshi. Duk da ziyartar da ya yi waɗannan jami'ai, samun sauyi da canji musamman a kan ɗaukar mataki ya biyo bayanan ziyarar da ya kai ga shugaban ƙasa, wanda suka samu zama, wanda kusan a iya cewar na fahimtar juna na farko aka samu wannan sauyi.
Ai shi nake son in cimmawa, ko magana askarawan ai magana ce ta cewa ya ga kasawa daga ɓangaren sojoji da an ce za a bashi rundunar da za ta isa.
Za mu dawo nan.
To da ta kasa da ba a samu ba ne ya yi maganar askarawa, ya yi gidauniya wadda za ta dawwamar da abun da zai ɗauki nauyin kuɗaɗen da tsaro ke buƙata. Don tsaro abu ne mai tsada ƙwarai. Duk wanda ya san Najeriya, ba a taɓa wani budget ba wanda tsaro bai ɗauki mahi wani ɓangare ba. So ko Lagos da ke da kuɗi da yawa, dole sai da ta yi irin wannan gidauniya, ka gane ko, don ya tallafa ma duk 'yan sandan da ke gare ta, sojoji, duk dai maganar ta shahi tsaro, ba sai an ɗebo daga aljihun jiha ba. Ka gane, sai a yi ta amfani da kuɗaɗen an na jiha a yi abun ci gaba. To shi ma sai ya hito da wannan, tunda ya ƙaro askarawa kuma yana so ya tallafa ma polis da soja. Da ba a samu wannan ba ne lokacin da ake ganin an yaye askarawa, askarawan da ake so a samu 5,000 da wani abu, saboda taci waɗanda suke iyawa, ya mai da su 2,000 da wani abu. Ka gane, to kuma lokacin da aka gani an yaye su, an rarraba su local government, a ga saukar wannan matsalar tsaro, sai ta ci gaba da haihawa. Shi yasa ya ƙara komawa ya ga hafshan sojoji na karo na uku, bayan ya gamsu na ɗai, ya ga na lokacin Buhari, ya ga na abin nan, ya sake komawa karo na uku. Daga nan wurin ya tsallaka ya ga mai ba shugaban ƙasa tsaro shawara ɓangaren tsaro, ya wuce ya ga shugaban ƙasa. Abun ga ya ɓaci. Shugaban ƙasa ya karɓe shi, tunda shugaban ƙasa ya san halin da ƙasa take ciki, kullum sai an sanar da shi matsalar ƙasa. Saboda haka ya yi murna da an san shi, kuma ya alƙawalin za a ga abin da zai faru. Ya ba da umarni a ɗauki matakai, an ka samu sauƙin da aka samu. So wa'yanga damuwa ta His Excellency, ka gane, ya ɗauki karo na ɗaya, karo na biyu, karo na uku, duk hafsosan tsaro, ya kasa samun yadda yake so, ya tsallaka ya ga shugaban ƙasa gaba ɗaya. Ba wani gwamna da ya yi irin wannan jere haka cikin wanga ɗan ƙanƙanin lokaci. So alhamdulillahi an ga canjin al'amura. Amma gaskiyar magana, ita matsalar jihar Zamfara ta tsaro, ko kuma a ɓangaren arewa, kai har ɓangaren Borno, abin da zai tabbatar da shi shine yawan dakaru. Shi yasa kaga cewa in har ba za a samu wadatattu, bari mu yi dakaru. In an kawo mana misalin guda 500 biyar, mu ma muna 500 biyar na mutane, a samu mutum 1000 kowace local government misali, Ta hima ba a samu 500,000 'yan an haɗa da sojoji da askarawa da 'yan sanda, to za ka ga jihar ta zanna lafiya in kowace local government na da 500. Saboda misali zan maka abin da ya faru shekaran jiya a Bini. Suna da 'yan tsirarun sojojinsu, amma tsirarun sojojin nan da ke tsaron garin sun hana a bar wannan gari ne mai girma. Ka gane? Amma sun hana, sun ɗebe kwaɗayen masu kawo hari su kawo, suna zanne lahiya, suna kwana lahiya. Saboda haka an ɗauki cewa Bini ba ta da wata matsalar tsaro. Lokacin da aka samu hargitsin tsaro, misali ɓangaren Cahe, mai yiwuwa a ce suna buƙatar ƙarin da askarawan abin nan na ƙasa, ka gane ko, sojoji a ƙaro musu, sai aka ce to ai su tun nasu akwai kwanciyar hankali, a ɗauko a kawo ma wa'annan. To irin wannan da duk an kai shi an ce an ɗauke sojoji, abin da ke faruwa shine masu haran nan su je garuruwan nan su yi kashe-kashe, saboda da ba mu iya kawo gare ku, yanzu ga mu daga mu sai ku misali. Saboda haka su sai Allah ya faɗakar da su cewa sun san abin da ke faruwa in an ɗauke sojoji. Daga ganin wannan suka yi yunƙuri suka kawo kuka gidan gwamnati, kuma gwamnati ta ɗauki matakin lalle za a tabbatar cewa wannan bai faru ba. Wato abin kukan shi ne, tunda Allah ya ba mai daraja gwamna sa'a ya ga Tinubu, taron ma da suka je barka da sallah, sun je taya shi barka da sallah a Legas, ya yi amfani da wannan ya ƙara jaddada ma, don shi kan shi Tinubu ya tambaye shi irin ci gaban da aka samu, da ya nuna mashi Zamfara na godiya irin canjin da aka gani na ci gaba. Ya ce mashi ya tabbatar mashi za wannan matsalar tsaro da ta samu kulawa da ya kamata, Zamfara za ta zanna lafiya. To kaga wagga dama da aka samu ta mai daraja gwamna, an waiwayo nan ko da ke ba fatin shugaban ƙasa yake ba yanzu, in akwai don abin da nake ce maka, yawan dakaru a jiha yana sa a zanna lafiya. Yanzu in a ce Bini yadda take da 'yan tsirarin da sun ka hana a kawo musu hari, a ce kowane gari da ƙauye yana da dakarun, to har gonaki sai a yi noma, saboda ba za a kawo harin ba.
Mai girma murya, su da yawa na son ɗan bi da abun gaba gaba. Ka ɗauka bayani bisa ga matakin farko da aka yi.
Masha Allah.
Wanda abubuwan da sau da yawa akwai abubuwan da kan sha'anin tsaro ba a iya cin sun bayani kansu ba. Akwai waɗanda ke bayyana, waɗansu kuma bayanan sirri ke gare su.
Haka.
Ta ɓangaren tattalin arziki da sha'anin tsaro, abu ne da ke buƙatar kintsuwa da ingantaccen tsarin samun nasara. Idan muka diba sha'anin tattalin arziki yanzu, idan aka fayyace ma al'umma kila tsarin da mai daraja gwamna ya zuwa yanzu da irin da nasarar da ke ciki, mutane za su riƙe baki ga irin gagarumar nasarar da ake samu wanda zai kai ga jihar wani mataki na daban. Sha'anin tsaro, tsarin da gwamnati ke bi yana da yawa, wanda ya tabbatar da samar da waɗannan askara da kuma ƙoƙarin tabbatar da wannan asusu da tallafa ko kuma gidauniya ta tallafa shi. Da za a ji tsarin da wannan gidauniya ke da shi, ga nasarar da za a samu tun daga askaran da sauran jami'ai, jama'a za su riƙe baki a ke. Me yasa so da yawa ba a cika yi wa gwamnati ko 'yan siyasa ire-iren ku su ba gwamnati uzuri da 'yan adawa dangane da matakin samun nasara ta kowane, sai a yi ta riga malam masallaci da gaugawa a kasa yi ma gwamnati uzuri?
Wato abun akwai takaici, kuma halin da ake ciki na matsalar tsaro, ba za ka ga laihin mutanen jiha ba in sun ganawa. Ka gane ko? Kowa yana son ya ga a kwanta kawai a tashi gobe babu matsalar tsaro. Saboda haka dole kai musu uzuri. Halin da ake ciki, yadda gwamna ya damu, su ganin suka yi sun yi shi damuwa. Ka gane? Amma mayanun da ya yi, a yi uzuri, a tabbatar da cewa wannan gidauniya abin da ake so ta samu tsari. Son aka yi an ka kaddamar da wannan gidauniya. Saboda gidauniya ce wadda ba jihar Zamfara ɗaya a halin yanzu suke son ta kaddamar da ita ba. Katsina tana son ta kaddamar, Sokoto tana son ta kaddamar, kai duk jihohin ga da ke kewaye da mu suna son su kaddamar. Shi ya riga su tsari, saboda wanda ya ba da shawara a yi wannan gidauniya, shi ya ba da shawara a yi gidauniyar Legas, wagga ta tsaro ɗin, ta tsaron Legas.
A lokacin nan abin da ya addabi Lagos ƙananan ɓarayi ne da area boys, irin 'yan banga, 'yan throwaway, masu harasin mutane, su hana ka zama lahiya, su yi ma hoshi da rana tsaka ana ganin su. To kan wannan ne irin kuɗaɗen da police suke buƙata su kasance ko ina inda ake tsammanin irin waɗannan abun, kuɗi ne waɗanda suna da yawa. To ganin nauyin da ke ga Lagos, shi Inspector General of Police namu wanga wanda ke chairman na askara abin nan gidauniyar tsaro ɗin ta jihar Zamfara yabba gwamnatin Lagos shawara a yi wannan. To wannan ƙaddamar da ita ɗin ya ɗauke nauyi daga Lagos. Ka san Lagos suna da kuɗin da bai kamata ta damu da abin nan ba, amma da yake matsalar abin nan ne, to yanzu cewa shi ke jagorancin wannan, yana son a tabbatar cewa an yi tsarin da za ta yi nasara. Don in an ka kandamo kuɗin nan ya zama cewa ba a ko buƙatar gwamnati ta taɓa cewa za ta ɗauki nauyin 'yan sanda, soja, ba wai wa'anga askarawan ɗaya aka yi mawa ga gidauniya ba, duk abin da ya shahi tsaro. Daidai da waɗanda za a ce a yi rehabilitating.
Wanda ya shahi kayan aiki da motocin su.
Madalla, da shan mai da duk abin da ka sani ana buƙata na tallafa ma masu jami'an tsaro su yi aikinsu, to zai kau daga gwamnati. Wato shi mai daraja gwamna hikimomi ke gare shi. Duk ayyukan kamar yadda kace tattalin arziki, ya hito da abin da zai taimaki jihar ta yi abubuwa da yawa da ƙalilan. Misali zan baka a ɓangaren ilimi, a jihohi tara, jihohi tara kawai a cikin Najeriya sun ka zama cewa ba su da kwabo a UBEC cikin haɗakar da aka yi na kuɗi tsakanin jiha da gwamnatin tarayya. To irin waɗannan
ɓangaren ilimi. Mu yi kai ƙarshen gaba da wannan ɓangare wanda kusan shine muradin
wannan program ƙwarai da gaske, shi ya dami kan jiha.
Jihar Zamfara gabaki ɗaya.
Masha Allah.
Yayin da gwamnati da hukumomi ke faɗi tashi, akwai matsala biyu wadda ke gurɓata wannan yanayi. Musamman ba da bayanan sirri da kuma ɗaukan hukunci a hannu. Ba da bayanan sirri wannan yana kai ga har mu rasa waɗansu jami'anmu wanda ke kan wannan tsari. Kuma al'ummanmu kusan suke da hannu. Shi kuma wannan ɓangare ɗaukar hukunci ga hannu sau da yawa wani sawu yakan taka. Ka yi sanadin salwantar rayuwa. Ko kuma a'a, ka yi hasarar wani ɓangare da jami'an tsaro ke son su faci bayanin da zai haifar da nasara. Ya kake ganin tasirin wannan idan jami'anmu ko kuma in ce masu hannu, masu ruwa da tsaki ga iyayen sarakuna, masu faɗa a ji da sauran al'umma suka zo suka ba da gudunmuwarsu domin ganin cewa an yi bankwana da waɗannan matsaloli kusan su ne umma alba'isin wargaje duk wani tsari da gwamnati ko kuma jami'ai su.
Abin takaici ne a ce an samu ɓangarora na masarautu da ma 'yan sanda da soja da jami'ai da ke tare da gwamnati, dukkansu suna kawo cikas. Amma mahi ban takaici, mahi ban takaici duk bai hi yin abubuwan da zai ƙara lalata al'amarin zamantakewa da tsaron ba. Misali abin da ya faru na Kanal Yandoto.
A'a, kafin ma mu kai wancan. Ai idan an samu matsala mahita ake nema.
Haka.
Bincike ya nuna cewa ba da bayanan na sirri yana gurgunta kowane tsari, musamman informers da ake magana. Jami'an tsaro sun hita da shirin ne aiki, ka ba da bayanin da zai ruguza musu wannan aiki har sanadin salwantarsu. Wani ɓangare kuma ɗaukar matakin hannu. Shin ta yaya jami'anmu da sauran masu ruwa za su ba da gudunmuwa? Domin ana magana ceton jihar ne daga
Wato kaga ita wannan gidauniyar ne ya zama cewa ba a ƙaddamar da ita ba. Shi Inspector General yana da cikakken tsari wanda za a tabbatar da akwai jami'ai wanda za su ba da bayanai na komi, ko da za a ce a kawo agaji a gari kaza za a kawo hari, to akwai waɗanda ke can waɗanda za su ba da hasken a yi hankali da wuri kaza, don za su sanda ana iya yi musu kwanton ɓauna misali. Lokacin da aka kira su nan ko ƙarya ake yi.
Suna zabura da tsakar dare su kai hari, ana na an yi musu kwanton ɓauna sai aka kashe. To duk akwai tsarurrukan da za su yi kariya ga irin waɗannan informers. Kuma su waɗanda za a sa jami'an ba da labari ne na cikin ciki, saboda haka har informers ɗin za su sani. Ka gane? So a dai ƙara haƙuri, abinda muke fata.
Shi yasa ake cewa ai akwai maganganun da ba kamata su taho.
Ba a sani, madalla.
Muna fatan dai yanzu da 'yan siyasan mu, da 'yan kasuwan mu, manoman mu da sauran masu ruwa da tsaki. Abu ne wanda kusan a iya cewa ya shafi kowa da kowa. Ita wannan matsala ba ruwanta da jam'iyyar da kake.
Ƙwarai da gaske.
Saboda idan ta tashi ta taɓi ɗan uwanka ko ta taɓi naka ko ta taɓi, mafita ake nema. A yi kishin jihar gabaki ɗaya domin samun wannan nasara. Wannan muna fata kowace gaba idan ka shigo, ina ganin za ka yi ƙoƙari ka faɗakar da jama'a da su shigo a yi da su. Kamar yadda wannan gidauniya, shi mai girma tsohon Inspector General 'yan sanda, abin da yake cewa duk wanda ya amfana da jihar Zamfara za su kwankwasa masu ƙofa.
Masha Allah.
Wace gudunmawa za ka ba? Za su ajiye jam'iyya ko kuma harkar siyasa su tunkare ka. Illa Allah tsohon gwamna kai ko tsohon famanan sakatare kai ko wani darakta ka riƙa ko kuma a'a ɗan kasuwa hake wanda ita jiha tana alfahari da kai ko kuma kana sunan jiha, za a kwankwasa maka ƙofa, zo ka ba da gudunmawa. Abun da aka samu to za a ce mu gwamnati muna da kaza. Abun da muke nema ga ɓangaren gwamnati.
Ƙwarai da gaske.
Shi yasa aka tace aka zaƙulo fitattu na amana wanda za su kula da wannan ɓangare domin samun gudunmawa.
Ita ma ta ba da nata. Ƙwarai da gaske. Da kuma masu masana tsaro.
Amma shi ne yanzu ta yaya waɗanda gwamnati ta jawo ta baiwa alhakin kula za su kula maimakon kila bayanin da bai kamata ba ko kuma na rufe mata sirri ko kuma na yin abin da ya kamata, kamar yadda ka so ka shigo na magana shi a ainihin jagoran da aka cire wanda ya jagoranci aska, wanda ake ganin cewa ko an saba ma amana tsakanin shugabanci da gwamnati.
Eh, ni shi wannan ban ma ɗauki wani ya tunanin ya ɗauki ma kuskure ya yi ba. Misali, abin da ya ɗauka wani jarunta ne, ka hito kana faɗin abin da zai nuna aikin ka baya tafiya daidai. Don misali, in dai aka ce Kanal Ɗandoto a ɓangaren su ne aka samu kuskure na askarawan Zamfara ana zargin su da kashi imamu malami, babban malami, ya zama cewa hawa yau zai hito ga rediyo ya ce in za su ma aikinsu, dokar da ta kawa su ta ce kada su tafi wurin aiki ba tare da 'yan sanda ba da sojoji misali. Haɗaka ce ta tanya dakarun gwamnatin tarayya su yi aikin nan, ƙara musu yawa ne, ba wai wata hukuma ce mai zaman kanta ba. Amma ya yi bayanin cewa misali za su iya zuwa aikin su ba su ma faɗa ma sauran abin nan, kuma har suna da tsarin da suke gani wasu wani ci gaba ne cewa a ji shiru. Wato in suka zarge ka da zama informa ko kuma ma kana cikin ɓarayin, to su za su kama ka, sai dai kawai a ji shiru ba a sake ganin ka. Misali abin da ake zargi kenan. So in ya zama cewa za a ji shiru kenan, waɗanda askarawan sun dai ce ba su zuwa da 'yan sanda da sauran jami'an tsaron da ba za su bari a yi irin wannan kuskure ba, ba za su tafi da su ba, amma za su kasance su ne masu zargin, su ne alƙalan, su ne kuma masu zartar da hukunci. Domin in ya zama cewa don ka san abin da ya faru.
Wancan matakin da kusan sha'anin tsaro ke kuka a kansa na ɗaukar hukunci ga hannu kenan ta nan ta faru. Amma babban jin daɗi shine saurin ɗaukar hukunci da gwamnati ta yi, wanda jama'a suna ganin cewa an yaba ma gwamnati ta wannan, musamman na saurin ɗaukar mataki ga abubuwan da ake ganin cewa za su kawo maslaha da kawo canji.
Madalla. Wato in gwamnati ba ta ɗauki mataki na nan take ba, ka gane, za a zarge ta. Misali za a ce ai ita tabba askarawan daman su zama ma alƙalai, su zama masu zargi, su zama alƙalai, su zama masu zartar da hukunci. Ka san irin wannan ne fa A kashe mutum ba a kan shari'a ba. Shi ko ya kashe Ja'afar. Ka gane ko? Malam Ja'afar. In wa'azi ne yake ma 'yan Boko Haram ba su so, ana zargin su sun ka aika aje a kashe shi. Na in an ka ce wagga ba hukuma ba ce ta gwamnati, Boko Haram misali. Ka gane? Wagga ko hukuma ce ta gwamnati, askarawan Zamfara. Su ne sun kai wanga aikin. Kaga ya za a yi gwamnati ta yadda a shaha mata wannan? To kaga dole ne a ɗauki matakin nan take, lalle a dakatar da wannan. Sai ya yi bayanin mi a aji shiru misali. Me yasa kuma dokar ku ta ce ku riƙa zuwa da waɗanda suka kan aikin nasu ne kun ka je ku taya su, ku ce za ku yi tahiya irin wannan aikin ba tare da su ba? Ga dokar ku ta ce ga da za a yi. To za ka ga cewa irin waɗannan dole ne gwamnati ta ɗauki mataki. In ba haka ba, yanzu misali irin wanga ɗaukan matakin, shi wanda ya gaje shi ya tabbatar da cewa ba a daɗa a shiru ba. Ka gane ko?
Abin da muke fata shine shi da ya gaje shi gwargwado wanda yake da kwarewa shi ma ta wannan ɓangare, kuma gwamnati ta dubi cancantarsa. Shi Mai Kano Adamu retired zai kawo sauyi mai ma'ana kuma zai yi abubuwan da suka kamata domin tabbatar da muradun ita gwamnati da kare lafiya da dukiyar al'umma.
Wato bari in gaya maka.
A in maka gaba nan da wani ɓangare.
A abin da yasa akwai saura ɓangaren shi wanga har da ƙari da waɗanga matsala biyu, ai akwai na in akwai matsala a hukuma kana aiki ma gwamnati. Misali sai a ce ba baka kuɗaɗe na shan mai ba. To abin da a daidai ita ga hangen gwamnati sai ka kai ga na gaba. Misali sai ce ga ofis ɗin sakataren gwamnati ya ce ga matsalar da muke tunkara. Ba a samu biyan buƙata ba, yana iya zuwa isko deputy gwamna, yana iya jawo masarautu. Ka gane? Ku shigo ga matsalar da muke ciki. Kai tsaro ba wai na gwamnati ne kawai ba. Ko addinin mu abin da ya ce, idan za ka turke abin nan ɗinka, raƙuminka, ka ɗaure, sa'an nan ka yi tawakkali da Allah zai tsare maka. Ka gane? To in har ya zama cewa tsaron ma ko addini ya ce ka ba da naka gudunmuwa. Gidanka ka san akwai miyagu, kana buƙatar bangaye kada a iya tsallako ma in kai mai arziki ne. Baka cewa gwamnati ta zo ta yi maka katanga don ita adda alhakin tsare ka. In kai talaka ne baka cewa a zo a yi maka gambu mai ƙarfi don kada a shigo. Ko da yake in ka bar gambun ka buɗe, an ka shiga an ka isko ka an kashe, za a ce gwamnati ita za ta ɗauki matakin don me za a isko ka wurinka. Tana da alhakin tsaro amma kai ma kana da naka. Ashe in an ka ce gwamnati ba ta ba da abu ba, in ma kwana guda abu ta bayar ba matsala ce. Saboda haka akwai al'umma wadda za ta ba da gudunmuwa a kare al'umma. Sai ka ta yanzu in akwai irin tsohin su abin nan masu kuɗi kamar su shehi misali, kamar yadda AG ke cewa zai kwankwasa ma kowa. Ai kamin wancan gidauniya a iya a ce musu akwai matsalar tsaron da ana son ku kawo. Ba su ɗaya ba, 'yan kasuwa, masarautu suna iya cewa bari a kira dattijai su kawo gudunmuwa. Wanga ba aikin gwamnati ne kawai ba. A ƙara mu ko gwamnati tana ba ku kuɗin mai su yi muku ambaliya aka so ya zama cewa abu bai tsayawa. So kaga babu wannan dubarat na cewa ai amfani da kowa ya kawo karo karo jihar Zamfara ta zanna lafiya. A'a, ba a baya ba ne ka je ka gaya ma duniya cewa wai ba a ba da abin nan ba, tunda su da karo ana ba su albashi. Gwamnati ma ta yi tanadin ta yi musu salary scale na musamman, kamar yadda kasan jami'an tsaro suna da skeli na biyan albashi mai inganci fiye da sauran ma'aikatan gwamnati. Ana nan ana aikin na jihar Zamfara, ba a taɓa fashin biyan su albashi ba. Wanga ɗaya ne an ka ce an samu kuskuren wata ɗaya, biyu, uku. Ka gane, har abun ya zo kana gaya ma duniya. Kaga dole abu uku ɗin ga su ba gwamnati kuma ta ɗauki matakin.
Na'am, mai girma murya, kamar yadda muka yi magana. Duk ire-iren waɗannan ɓangare suna buƙatar tsari ingantacce.
Haka.
Kuma sau da yawa riga malam masallaci yakan sa kila ka faɗa wani ɓangare na daban wanda bai kamata a ce matsayin shugaba ko mabiyi ba an yi haka.
Idan aka diba kusan yanzu gwamnati da shi mai daraja gwamna suna da wani tsari wanda kusan jihohin da suke ci gaba suke da shi, wanda kuma aka tabbatar da sai an tsaye kansa, wanda kusan mu sai mu ce sabon fanni gare mu a yanzu. Musamman na taka tsantsan da su kuɗi masu gida rana. Tsarin mai daraja gwamna kuma fahimci da ana biye da gwamnati ba kusan komi ne yake sake ba. Tsarin kuɗi yana da taka tsantsan da ake bi, musamman kayan kai da adda hukuma ƙila ka anshe su, me kai da su, ya za ka yi da su. Kusan shi ne ake ƙoƙarin ganin cewa an samu da shi.
Wannan ma. Ƙwarai.
Kusan a iya cewa kusan shi ne matsalolin da wasu suke ganin a don me ƙila gwamnati bata saki abu ba a kanan kara zube. Kusan ya zo cewa shi yana da alfaharin da duk lokacin da ka tarbe shi game da kuɗaɗen Zamfara zai iya baka su. Fatar za a yi gwamnati uzuri akan wannan tsari.
Ƙwarai da gaske.
Domin samun nasara wanda kuma zai zama abun alfahari a gaba.
Insha Allah.
A daidai wannan gaba da ake ciki, gwamnati banda irin tarnaƙi da kuma shahe zuwa da take yi ta wannan ɓangare na sha'anin tsaro bisa ta gajiya ba, kusan a cewa ɓangarora daban-daban sun samu kulawa, ɓangaren lafiya, ɓangaren ilimi da kuma wasu ɓangarora na musamman domin ciyar da jihar Zamfara gaba, wanda insha Allahu a nan gaba kaɗan bikin ta cikar shekara ɗaya jama'a za su shaida wane ne mai daraja gwamna, menene tsarinsa, menene kuma tagomashinsa. Wannan ya sa kila ya kamata a ce an karkata ana bayanin ci gaban da ake samu ta waɗannan ɓangarora, ba barin kafa ba. Kila wannan kusan abokanan ku 'yan adawa za ga cewa to ga hanyoyin da za su shigo kila su ɗauke muku hankali wasu ɓangarora daban-daban. Ina jin a gaban mu ta biyu za mu shiga da kai mu gani kila me ka hango kuma me kake ganin roman da al'umma za su sharba ta wannan ɓangare. Masu sauraron mu, kamar yadda aka ji mu tare da Honorable Ilyasu Buhari Mai Jega, shugaban muryar jam'iyyar PDP na jihar Zamfara kuma kwamishinan dindindin hukumar aikin hajji ta jihar Zamfara mai kula da sha'anin yaɗa labarai da da'awa. Za mu dawo bayan hutun rabin lokaci. Mai Jega, girma muryar jam'iyyar PDP na jihar Zamfara kuma kwamishinan dindindin hukumar aikin hajji mai kula da sha'anin yaɗa labarai da da'awa. Kafin mu tafi hutun rabin lokaci na yi wata shimfiɗa. Duk da ke cewa da can baya bana ta ɗan taka maka burki, kila mu fuskanci wannan magana da muke a kanta. Ita ce muradin Zamfara samu domin zama lafiya da ci gaba mai ɗorewa. Muna fata kuma Allah subhanahu wata'ala ya riƙa mana shi dafa mana. Kusan kowa musamman azumin da ya gabata an yi ta addu'o'i domin ganin cewa an samu sauƙi kan wannan matsala. To muna fatar duk inda matsala take Allah shi yaye mana ita.
Amin ya rabbil alamin.
A samu cikakken nasara.
Amin ya rabbil alamin.
Shi yasa sau da yawa masu buga alƙaluma, idan ana magana kan Zamfara wajen samar da abinci, wajen ciyar da ƙasa da ma yadda ya samu tsada a duniya yanzu, yana da nasaba da rashin samun zaman lafiya a jihar Zamfara.
Haka haka.
Wanda za ka iya cewa duk abincin da muke noma ashe kusan kashi 10 ɗaya muke amfani da shi. Amma ka ga mu wadaci. To yanzu kashin 10 ma ya buwaye mu. Balle sauran kashi 90 da sauran al'umma ke amfani da shi na duniya da wajen sarrafa.
Ƙwarai da
Ba ƙaramin hasara ba ce ga duniya baki ɗaya. Muna fatan Zamfara ɓangaren noma da tattalin arziki, muna fatan a dawo a kilima fiye da yadda ake da ɗin.
Insha Allah.
Kusan a samu nasara.
Ai tsaro ne, tsaro kuma ya shafi ko ina. Kaga daidai da masu biyan hajjin mu, duk inda an ka hito Zamfara ko shi gaba gaba take. Amma wannan karan saboda tsoro, ka san wancan lokacin akwai wanda ma suka biya hajji suka dawo aka kakkame su akan cewa suna cikin masu laifi. Akwai kuma wanga tashin hankalin da yake nan a santa ɗin shi. To da yawa wallahi waɗanda ke alhazanmu Sokoto da Kebbi da Kaduna suka biya kuɗin hajji.
Wannan za ka ga
So za ka ga wannan shi yasa shi mai daraja gwamna abin da ke gaban shi shine lalle lalle a samu wanga zama lafiya. Kuma muke fatar yadda Allah ya bai sa'a kaiwa ga Tinubu.
Yadda Allah ya ba Tinubu sa, don kaga ita gwamnatin tarayya tana da tsari biyu ne, ba ta yadda da rungumar yaƙin masu laifi ba kamar yadda jihar Zamfara take buƙata. Kuma Allah ya ba jihar Zamfara sa'a, duk jihohinta da ke kewaye da ita guda biyar ta ja hankalinsu, sun amince da a ɗauki yaƙin gadan-gadan a kai ƙarshen abu. Wannan yanzu gwamnatin tarayya ta yarda da su, har da NNPP da suka haɗu suka yi ƙungiya guda, suka ce ƙiblar su guda ta a yaƙi abun, ta yarda ta ba da isassun dakarun, ko ba yaƙin za a yi ba in ba su son kashe mutane. Misali, abin da suke cewa laihin gwamnatocin jihohi ne domin sun ƙi biyan buƙatar talakawan, su ne suka yi bore, shi ya kawo ga faɗa tsakanin Fulani da abin nan. Saboda haka a bi a hankali. Kuma nasu ɗin yana aiki ai, tunda za ka ga cewa ko yau na ji 'yan Boko Haram da yawa sun ba da makamansu. Kai ko nan a Jos akwai waɗanda suka miƙa makamansu. Ka gane? To mu abin da muke fata, in ma za a kawo dakarun ne, su kasance tare da al'ummomi don su yi noma. Ka gane ko? Su yi noma, ba a kashe mutanen gaba, su ma su yi kiwo. Ka gane? Shi kenan. In ya so, in suka gane sana'a ba ta yiwuwa, kowane gari yana da tsaro da dakaru na gwamnatin tarayya. Ka gane? Da waɗanda askarawan an wadatar da su, sai su miƙa makamansu, su ma su rungumi sana'arsu. Gwamnati ma ta ji daɗin taimaka musu, ta gyara musu wurin kiyo. Yadda shi tsarin Tinubu kenan. Shi kaga har ana zargin shi mai ba shugaban ƙasa shawara ɓangaren tsaro cewa rungumi cewa a haɗa lalama da yaƙi da ƙarfi. Ka gane? A haɗa biyu ɗin, sai a ce to wai ko don bahillaci ne bai son a kashe Fulani. Ba Fulani ba ne, makiyaya ne da suka maida kisan mutane, karɓar kuɗin Hausa wata sabuwar sana'a. Ba son suka yi ta canza ba, domin kawai yana da sauƙin su ce a kawo musu. In da bahilla ce bai iya samun 100,000 sai ya sai da nagge, yanzu yana iya ka kawo miliyan 10. To wanda ya lalace, to sai kaga cewa ya fi son wannan abin nan. Amma na tabbatar maka da cewa ko cikin dazuzzukan akwai waɗanda sana'a kiwon su suke so, kuma za ka yi zarge su da cewa suna tare da 'yan uwansu waɗanda ke yaƙan mutane. Nan ko dole su bi ne, in ba haka ba za a kashe su, za a anshe dukiyoyinsu. Ka gane? To amma wanga tsarin na gwamnatin tarayya in suka yi yawa, duk aka kyamaci abin nan, su waɗanda ba su son zama abin nan, ba su son a yi tashin hankalin za su bayyana. Kuma kaga cewa rashin ribar sana'at, cewa ko ina gari tsare yake kamar bini ba a shiga. Misali, ya zama ko ina bini ce, to za ka ga cewa insha Allah kowa zai yi noma. Su kuma masu kiwon su yi kiwon su. Dama za ka ga cewa da aka ƙara ƙwatar shanunnuka da ko ina, yanzu sun koma haɗa da junansu da zargin cewa wani shanun da wani ya ta ya kamo namu ne, misali, ko kuma inda ya kamata a ce area ta ce nan ka zo ka saci shanu. So kaga da kansu sun taimaka ma suna rage ma kansu yawa. So abin da muke fata, tun da dai sun yarda musulmi ne, za su tafi suna halbin musulmi suna kabbara, to su fahimci addinin musulunci tsarin shi shine in ka ɗauki makami ka tunkari musulmi, jininka ya halatta. Idan aka yaƙe ka ka mutu cikin wannan sana'a, ka mutu kafiri, za ka waye gari jahannama. Idan aka kashe ka, idan ka kashe wanda abin da shi ya yi shahada. Saboda haka su yadda da cewa Allah na yahuwa ga kowane laifi. Su san da cewa wanda duk ya miƙa makamin shi ko wurin yaƙi ne, abin da ake ce masa randa ɗin nan, ka ɗaga hannunka sama.
Wa alaikum salam. Wa ke kan layi?
To za ka ga cewa ba magana a kashe ka.
Eh? Saratu.
Masha Allah.
To madalla. To madalla. Babban baƙonmu yana godiya, Hajiya Saratu.
Barka juna.
Ina fatar kina biye da mu a cikin wannan shiri.
Abin da dai zan ce kawai ba komai ba ne. Mutane mu gane da cewa wannan abubuwan da ake yi wajen mu zo mu haɗa kai, mu zo a zauna lafiya daga Fulanin har mu har da suke da hannu. Saboda zaman lafiya ke kawo ci gaba da sauƙi da kuma Ba komai ba ne rashin kwanciyar hankali. Ina ake gani ka samu miliyoyi amma ba wurin kashe su, ba jin daɗin rayuwa, kana shan tsoro wanda ka samu kalilan ka kana cikin rayuwarka.
Masha Allah.
Amin. To mu muna godiya ƙwarai da gaske.
Lalle, alhamdulillah.
Kaga gaɓar da kake ina jin sai ta ɗoro kanta.
Yes, yayi. Ƙwarai.
Assalamu alaikum.
Ta fahimci matsalar.
Wa ke kan layi? Alhamdulillah. Malama Hauwa, ina fatar kina biye da bayanan mai girma mura jam'iyyar PDP.
Lafiya ƙalau.
Na ji dai ana magana, amma gaskiya jiya su ne shigo da sun ya nake ina wata fata alkhairi in nake abin da aka yaɗa ban sa zan kira.
To muna godiya Hauwa.
Matsalar tsaro, alhamdulillah.
0808417.